Mutane 21 ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata a wani hari da wasu da ake zargin mayaƙan Islamu ne suka kai a jamhuriyar Nijar. Magajin garin Tera da ke kusa da iyakar Nijar da Burkina Faso ya ce wasu 'yan bindiga akan babura sun tilasta wata motar bas ta tsaya. Ya bayyana cewa daga nan ne 'yan bindigar suka umarci fasinjojin da su fito daga cikin bas ɗin, kamar tantance su za a yi, amma sai suka harbe su da bindiga. An ƙone wasu mutane biyu da ransu a wata babbar motar. Ƙungiyoyin da ke da alaƙa da ƙungiyar IS da kuma Al-Qaeda sun kai wato munanan hare-hare a yankin Nijar da Burkina Faso da Mali masu iyaka da juna. To yanzu kuma sai labarin wasanni.
Don Allah a je a sa bom a hanyar jirgin ƙasan talakawa, a kashe mutane, a ɗebi wasu wanda har yanzu baka san ma adadin mutum nawa aka ɗiba ba. A ce wai wanda ya fito daga Zamfara ne zai zo ya ce maka ya dakatar da kai. Jiharsa yanzu haka, kamar yadda wani ya rubuta a Twitter, an yi wa mata fyaɗe a gaban 'ya'yansu, an yi a gaban iyayensu, an yi a gaban yayinsu, an yi a gaban ƙannansu. Har yanzu ba zaman lafiya a jihar Zamfara. Mataimakin shugaban kwamitin masallacin ɗan Naija ne, baya iya zuwa garinsu. Ɗaya daga cikin manyan 'yan kwamitin masallacin ɗan yankin Sabon Birni ne wanda ba ta shigowa yanzu. Maganan tsaro a ƙasan nan, cewa kada mu yi magana akan tsaro ba ta taso ba.
Akan makalla, a jiya mun samu labarai cewa hukumar masallacin Apo ta bayyana dakatar da kai. Shin ko za ka bayyana mana ma menene ya faru har a kai ga wannan mataki?
To, alhamdulillah, ba wani abu ne mai tsanani ba. Wa'azi ne na yi akan bam da aka sa a hanyar jirgi, aka kashe mutane, aka kwashi wasu aka tafi da su. Na nuna ɓacin rai, na tunatar da masu mulki bayan kasancewar aikinsu ne da suka rantse a kai, a constitution ɗin ƙasa ya ɗora musu. Na tunatar da su cewa talaka fa har kuɗi ya sa don ya sai zaman lafiyan nan, amma bai samu ba. Da haka ku kuma abin da ku masu mulki kuke nuna wa duniya shine damuwar ku kawai ita ce zaɓe. To tun da zaɓe kaɗai kuka sani, to talaka ya ba wa masu 'yan siyasa sharaɗi cewa ba zai fita zaɓe a 2023 ba sai an samar da tsaro. Wannan shine abin da na faɗa. To idan wannan laifi ne kenan, wato kashe mutanen ya zama daidai ne kenan, kwashe kuɗin tsaro ya zama daidai ne kenan. Kuma har na kawo misali da a majalisar ƙasa ɗan majalisa ya tashi ya faɗi adadin kuɗin da aka zuba wa tsaro ya silale, ya ce ana ciniki, an mayar da tsaro harkar ciniki, wasu suna samun kuɗi da shi. Na ce to bari in ƙara muku wani, ana kuma kamfen da jinin bayan Allah. Domin abin da ya sa kenan kaga in zaɓe ya kusa sai kashe-kashen ya ƙaru. Wannan ne ya fusata su.
A jiya mun yi magana da Sanata Ɗan Sadau, wanda shine shugaban masallaci na Apo wanda kake jan sallah. Ya ce ya kira ka so ɗaya ɗaya har so bakwai, ya maka magana akan haka, sai ya zama ma kaman an watsa maka fetur ne ka ƙara yin zafi.
Ɗai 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 ɗai, ba na mantawa, daga ni sai shi sau bakwai ina lura da shi, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne, amma kullum ne mashi magana abin sai ya zama kamar an zuba ma wuta man fetur.
Shin baka ganin inda kun zauna an tattauna kila da an samu wata maslaha daban ba abin da ya faru ba?
To ai na ji hirar taku, na gani. Kun tambaye shi guda bakwai, to ina misali? Bai kawo ba. Da sai ya kawo misalin abu guda wanda na faɗa wanda ba daidai ba. Wani lokaci na yadda mun zauna ni da shi akan shawarwari, wannan kuma ba matsala ba ce, ana samu zamantakewa na kawowa. Amma fatan ɗin wa'azina Je ka duba irin yadda mutane ke bayani a kai. Allah ya sa na zama malami ɗaya tilau a arewacin Najeriya da har Kiristoci ke sauraron wa'azinsa suna yabawa. BBC ta gano a yau ɗin nan an yi babu mutumin da a Najeriya kakaf aka ambaci sunansa a Twitter da Facebook kamar ni, saboda wannan maganar da ta taso. Maimakon su kawo mun baraka, ci gaba suka kawo mun. Don haka ni ban ce ba na so a zauna da ni a tattauna wata matsala ba, amma ka ce har su bakwai kuma ka kasa kawo ko ɗaya, bai daidai ba. Wataƙila girma ne ya kawo haka. A taƙaice, ko wannan ɗin da sun neme ni, yana zaune aka yi wa'azin a lokacin, yana iya jefa kalmar da zan iya gano cewa da kaza na faɗa. Misali, in maganar zaɓe ce, kamar yadda suke cewa na ce kar a yi zaɓe, kuma ni ba cewa kar a yi zaɓe ba, na ce talaka zai yi zaɓe da sharaɗi. To da ya sai a kira ni a zauna da ni ko a faɗa min da kaza ka ce, ni mutum ne zan iya ɗauka, amma a fito min ta hanyar ta bayan gida, wannan ba zai yi ba.
Shin ta yaya kake gani akar makalla za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya?
Abubuwa biyu za a yi. Na farko, a kawo daidaito a ƙasa, daidaiton rabon tattalin arziki, ba wasu mutane kaɗan su yi handame dukiyar ƙasa su yi babakere ba. Na biyu, ya zamana cewa an yi ƙoƙari an samar da kishin ƙasa na gaske a zukatan 'yan ƙasa, domin in ba haka kai ba, wasu ba za a ajiye kuɗin tsaron nan su yi aikin da ya kamata ba. Wasu ne suke kwashe kuɗin tsaron nan, wasu ne suke saida wa 'yan ta'adda labarin asirin da ya kamata a ce ƙasa ce kaɗai take da shi. In za a kai musu farmaki, sai a je a afka wa'yanda ba su ba, su sun sullube. Da haka dole ne a yi ƙoƙari a gyara waɗannan abubuwa guda biyu. Daidaito a rabon tattalin arziki shi zai sa a samu abin nan ɗin jami'a, maganin rikicin jami'a da 'ya'yanmu suke zaune, shi zai kawo maganan tsaro, shi zai kawo zaman lafiya.
Idan da za ka samu ganin shugaba Buhari ka ba shi shawara ba tare da an yi maka iyakancewa ba, shin wace shawara za ka ba shi?
Ya danganta ga yanayin da ƙasa ke ciki. A wannan yanayi, abin da za a gaya wa shugaba shine ya yi ƙoƙari ya nemi soft landing, sauka mai sauƙi, mai nagarta. Lokaci ya ƙure masa. Hanyar yin haka kuwa shine ya tashi ya yi kazar-kazar a shugabancinsa. Duk wanda aka ba shi aiki aka ji talaka na kuka a wannan ɓangaren, a tuhume shi, in ta kama a canja masa wurin aiki. Wannan shine ya yi kazar-kazar a aikin shi.
To aka makala, game da wa'azin da kake yi, shin ina aka kwana? Za a ci gaba ne koko za a dakata?
Su za a tambaya, gwamnati za a tambaya da su da 'yan ta'adda. Za su ci gaba da su 'yan ta'adda za su ci gaba da kashe mutane, to zan yi wa'azi in ce kashe mutane bai da kyau. Gwamnati za ta kame 'yan ta'adda ta hukunta su ta hana su kashe mutane, ko ba za ta yi ba? In ba ta yi ba, zan ce gwamnati, aikinki ne da kika rantse, shugabanni kuka rantse da Alkur'ani, constitution ɗin Najeriya ya ɗora muku wannan hakkin ku hana kashe-kashe. Idan ba ku iya hanawa ba, an yi lokacin da fa cewa a daina kashe-kashe yanci, wato kishin ƙasa ne a Najeriya, ko ba mu san lokacin ba ne? Da ba muna faɗa ba sun ji haushi, da ba muna faɗa ba, da ba su suke taya mu faɗa ba, ba su amfana da cewa a kawo tsaro a ƙasa ba. Yanzu ne kuma idan aka ce a kawo tsaro a ƙasa ya zama barazana ma ƙasa. Yaushe kashe-kashe bai zama barazana, bai zama tunzura jama'a ba, sai ni da nake cewa talaka ya yi haƙuri. Kullum karatu na kenan, talaka ya yi haƙuri ya zauna lafiya. Amma zafi, wannan yanayin magana ta ce.
To ba zan iya cewa ba zan koma ba, ba zan iya cewa zan koma ba, ya danganta wani irin nema na suka yi. In sun neme ni a matsayin in zo liman mai mutunci, wanda in an ga abin da za a ba shi shawara za a mutunta shi, a kira shi a ba shi shawara, zan dawo. Amma in suka zo suka ce min in daina faɗan gaskiya, in daina cewa Najeriya ta zauna lafiya, in daina cewa a daina kashe mutane, to gara in yi dako ya fi min in zama liman.
Daga ƙarshe, wace shawara ke gare ka zuwa ga shugabanni da kuma al'umma na ƙasa?
Saƙona zuwa ga shugabanni shine su lallaɓa. An kai talaka wuya, su lallaɓa shi, su yi haƙuri da koken talaka. Dole ya koka, dole ya koka ma tsadar rayuwa, dole ya koka ma kashe-kashe. Su yi haƙuri da wannan, su lallaɓa talaka kuma su magance abin da zai kawo talakan ya koka. Ba za a kashe mutane ka ce don me muka koka ba. Ya kamata in kana da ƙarfi, in gwamnati tana da ƙarfin da za ta yi hikima cikin dare ta bi wannan ta bi wannan, a ce an dakatar da liman, to ta yi amfani da shi wajen hana 'yan ta'adda mana. Liman zai sake magana ne an ba a kashe kowa ba, zai yi magana akan kashe-kashe. Su kuma talakawa su yi haƙuri, musamman mabiyana, su yi haƙuri, suna cin nasara, kar su yi hayaniya. Mu ke da nasara, mu da muke cewa a gyara Najeriya, wallahi mu ke da nasara. Ko tarihi muna so ya tuna mu da cewa mun yi gwagwarmayar mai da Najeriya ƙasa mai zaman lafiya.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.